يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بايعك يوم سكلوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya ƙaddara haɗuwar mu a cikin wannan shiri mai albarka, shirin da muke bayani dangane da abin da ya shafi sallar Juma'a ko kuma ranar Juma'a da sallar Juma'a da hukunce-hukuncenta, wanda yake da taken Juma'a babbar rana. A karatun da ya gabata mun tattauna dangane da abin da ya shafi lokacin sallar Juma'a da kuma abin da ya shafi a wanka na ranar Juma'a da hukuncinsa da kuma bayanai da malamai suka yi. A yau abin da za mu tattauna shine ladubban sallar Juma'a, ma'ana abubuwan da ya kamata mutum ya kiyaye, abubuwan da suke da mahimmanci da ya wajaba akan mai zuwa Juma'a ko akan wanda zai je masallacin Juma'a ya wajaba akan shi ya kiyaye su. Abubuwa ne masu matukar mahimmanci wanda sakaci da su, barin su, wasa da su yakan iya sa mutum ya rasa ladan sallar Juma'a. Ubangiji Allah ya kare mu. Abu na farko, ana son mutum idan zai tafi sallar Juma'a ya tafi cikin nutsuwa, kada ya tafi yana gudu ba nutsuwa a tare da shi. Rashin nutsuwa ba wai gudu ne kaɗai rashin nutsuwa ba, za ka iya yin tafiya da sauri amma a tare da nutsuwa. Amma mutum ya tafi yana fagamniya, ya tura wannan, ya buge wancan, wannan ya saba ladabin zuwa sallar Juma'a. Kuma ana son mutum ya tafi da wuri dan kada ya tafi yana gaggawa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa idan aka tayar da sallah kada ku zo kuna gaggawa. Idza uqimatis salah fala ta'tunaha wa antum tas'aun, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Manzon Allah ce in aka tada sallah ku zo wa antum fi sakina, wa antum bis sakina, kuna cikin nutsuwa ba da gaggawa. Manzo Allah ya ce ku zo cikin nutsuwa, abinda kuka samu ku sallata, abinda kuma ya kubce muku manzo Allah ya ce ku ciko. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito, shine hadisi na 908 a cikin Sahihul Bukhari. Da wannan hadisi malamai suka ce ba a son mutum ya taho sallah yana gaggawa. Kenan wanda zai taho sallah har yana yin tuntuɓe yana faɗuwa ba daidai yake yi ba. Wanda zai taho sallah ya buge wancan ya tura wancan shi ma ba daidai yake ba. Saboda haka abinda wasu mutane suke yi na kin zuwa masallacin Juma'a da wuri, sai mutum ya zauna yana hira ko yana kasuwanci ko yana wasa ko yana bacci har sai lokaci ya ƙure, sannan su taso suna gaggawa da gudu, wasu ma kan abubuwan hawa don su riki sallah. Wannan aiki ba daidai ba ne, ya saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka ya kai dan uwana, idan zaka zo masallaci ka zo da wuri kuma ka to cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ba a son mutum ya tafi cikin gaggawa, ka buge wancan ka tura wancan, ka zama har mutum ya fita cikin hayyacinsa ko kuma ya je ɓannar da take babu kyau, ko ya je fada cikin abin da yake ba daidai ba, ko ya cutar da wani. Da haka ladabin farko na sallar Juma'a shine mutum ya taho da wuri kuma ya taho cikin nutsuwa, yana tafiya a hankali, yana tafiya cikin nutsuwa ba tare da ya cutar da bayan Allah ba. Abu na biyu, idan ka je masallaci ranar Juma'a kada ka raba tsakanin mutane biyu, ma'ana mutum ya zauna inda ya samu. Wannan ladabi ne a addini, ba ma Juma'a kaɗai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance idan ya zo guri yana zama inda gurin zama ya tike, inda ya samu. Ba sunna bane, ba ɗabi'a bace ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka zo wuri ka tsallake wancan, ka taka wancan, ka tura wancan dan ka je ka zauna a gaba ko dan ka je ka zauna a wani wuri wanda kai kake so, alhali baka zo da wuri ba. Abinda shari'a ta ce, idan ka zo da wuri ka zauna gurin da ka samu, idan baka zo da wuri ba inda ka samu ka zauna a nan. Kada ka raba tsakanin mutane, kada ka tsallaka mutane, kada ka cutar da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa duk wanda ya sa turare ya shafa mai Sannan ya zo masallaci bai raba tsakanin mutane biyu ba. Ku lura da wannan sharaɗi, bai raba tsakanin mutane biyu ba, ma'ana bai zauna tsakiyar mutane ba, ya ɓata musu rai, ya raba su ba tare da izini ba, ba tare da ladabi ba. Kamar yadda wani zaka ji sai dai kurin ka ji mutum ya bangaje ka, ya tsallake, ya wuce can, ya wuce can, ya je ya bangaji wannan, ya bangaji wannan, ya zauna. Wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah ce bai raba tsakanin mutane biyu ba, sannan ya sallaci abin da Allah ya rubuta masa na nafila har liman ya fito ya saurari huɗu ba, to Allah zai masa gafara. Ga kenan wanda zai zo raba tsakanin mutane biyu, wanda zai bangaje wancan, ya tura wancan, ya tsallaka wancan, zai iya rasa wannan lada na gafara. Wannan hadisi Bukhari ne ya rawaito, shine hadisi na 910. Da haka cutar da mutane a wajen sallar Juma'a yana rage mutum ladan sallar Juma'a. Da haka mu kiyaye ya ku yan uwa, idan za mu muka je masallaci mutum ya zauna inda majalisi ya tike. Allahumma sai dai in wani wuri ne aka bari, ga sahu ya taho, sai dai ga gurin mutum ɗaya, ba wanda ya cike gurin, ba gurin wani ba ne, ba wani ba ne ya tashi zai yi alwala ya dawo, ba wani ba ne ya tashi dan ya je ya zubar da yawu ya dawo, ba mutum ba ne ya tashi dan wata buƙata ta kusa ya je ya dawo. A'a, guri ne ba na kowa ba. Idan ka zo to babu laifi ka zo ka shiga wannan gurin ka zauna. Amma a'a, haka kurin ka tsallake, ka tsallake, ai ka hango guri tsakanin wane da wane, bari ka je su buɗa maka, wannan ba daidai ba ne, ya saba abin da yake na sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Addinin Musulunci addini ne mai tsari, addini ne na nutsuwa, addini ne mai kyau. Da haka yana da kyau mu lura da wannan ladabi, domin wasa da shi yana iya rage mutum ladan sallar Juma'a, ko kuma mutum maimakon ya samu lada ya samu alhaki, domin in ka cutar da dan uwanka ba da haƙƙi ba, babu shakka Allah madaukakin sarki zai kama ka da wannan laifi. Ladabi na uku, kada ya tashi wani daga wajensa ya zauna a wurin. Ma'ana kada ka zo wani yana gurin ka ce tashi, ya tashi, kai kuma ka zauna a gurin. Wannan ma saba ladabin zama, ba ma a masallaci ba, hatta a wurin zama manzon Allah ya hana mutum ya tashi wani shi ya zauna a gurin. An karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya tashi dan uwan shi daga wurinsa shi kuma ya zauna a wurin. Ya hana mutum ya tashi dan uwansa da guri ya zauna gurin, manzon Allah ya hana. Amma in mutum ne ya tashi karan kanshi, ba kai ka tashe shi ba, ganin ka yayi ya tashi a karan kanshi ya ce zo ka zauna a guri na, babu laifi ka zauna, babu laifi ka zauna. Sai dai a nan akwai wani abu guda. Sahun farko a masallaci yana da falala, kamar yadda ya zo a hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa da mutane sun san abin da ke cikin kiran sallah na lada da sahun farko a masallaci wajen sallah na lada, manzo Allah ya ce da ta kama sai an yi ƙuri'a, to da mutane sai sun yi ƙuri'a din, da sai kowa ya zo gindin masallaci ya tsaya yana cewa ni zan zauna a sahun farko, wannan yana ni zan zauna. Ce to ayi ƙuri'a, duk wanda ya ci shi zai zauna. A ce to a rubuta ƙuri'a, sahun farko, sahun farko, sahun farko, sahun farko, wanda ya ɗauko babu shi kuma ya haƙura. Manzo Allah ya ce da mutane sun san ladan da ke cikin sahun farko, da aka ce sai an yi ƙuri'a, to da sai an yi ƙuri'ar. To da haka sallah a sahun farko yana da lada. To ba daidai ba ne kai kuma da ka zo da wuri ka zauna a sahun farko, dan ka hango ni kai kuma ka tashi daga sahun farko ka ce shi kuma ya shigo ya zauna. Domin a babin ibada su ake ayi tsere, su ake baba da ɗan shi, kowa ya yi ƙoƙarin kusantar Allah Maɗaukakin sarki iya iyawarsa, tsakanin miji da mata, tsakanin wa da ƙani, tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. So ake idan ka ga ɗan uwanka yana aikin alkhairi, to abin da ake so kai ƙoƙari ka fi shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a cikin abin da ya shafi duniya, ka kalli wanda kake yake ƙasa da kai sai ka gode wa Allah. In kana tafiya a keke, kalli wanda yake tafiya a kafa sai ka gode wa Allah, shi bai da keken. In kana tafiya a babur, kalli wanda yake da keke sai ka gode wa Allah. In kana cikin mota, kalli wanda yake kan babur. In kana cikin motar da kake ganin ba mai tsada ba, kalli wanda yake bai da motar gaba ɗaya sai ka gode wa Allah. Amma kada kalli na sama da kai, kana da babur amma kana hangen mai mota, kullum kana kutawa kana cewa ni na zauna cikin talauci Allah bai bani ba, alhali akwai wanda shi Allah bai bashi abin da ya baka ba. To idan kana kallon na sama da kai ba za ka gode wa Allah ba, amma kana kallon na ƙasa da kai sai gode wa Allah. In kana da gida ko mun kankanta shi, gode wa Allah, wani haya yake. In kana cikin na haya, gode wa Allah da kake iya biya, wani ma bai iya biyan hayan. To haka kuma a babin ibada aka ce ka kalli na sama da kai, kullum sai ka ƙara himma. Kada ka zo babin ibada ka dinga kallon cewa ai ni yanzu na yi nisa, kullum sai na yi nafila, kullum sai na yi azumi, da haka na yi nisa, sai gururi sai ya shige ka, sai shaidan ya rudar da kai, sai ya batar da kai. A'a, in ka tashi kalli na sama da kai. Ina sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina tabi'ai, ina manya-manyan malaman shari'a, Imam Malik, Abu Hanifa, Imam Ahmad, Imam Shafi'i, Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Tirmizi, ina wane, ina wane, ya zan yi in koyi in zama kamar su, in yi aikin alheri? Ina irin su Abu Huraira, ina Abdullahi dan Abbas, ina Abdullahi dan Umar, ina Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, ina Nana Maimuna, ina Ummu Salama, ina wance, ina Ummu Sulaim. Bai ya zan yi in koyi da su a matsayina na mace? Kullum sai ki ƙara himma. In kin tuno abin da kike kika kalli abin da suke ce, ina sun riga sun wuce. To don haka a wajen ibada so ake kowa ya gaba. Da haka kada kana sahun farko ka ce bari ka tashi ka da na baya don wani ya zauna. Amma in ba babin ibada ba ne, majalisi ne ake zaune, guri ne ake zaune, kila hira ake yi, kila wani abu ake yi, sai wani babba ya zo, sai ka tashi dan karan kanka ka bashi gurin ya zauna, babu laifi. Amma mutum ya je masallaci ko ya je guri ko ma ina ne, ka ce wani tashi, ka tashe shi ka zauna, wannan ba daidai ba ne. Da haka Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana wani mutum ya tashi dan uwansa daga wurinsa, shi kuma ya zauna a wurin. Sai aka tambaye Nafi'u. Nafi'u almajirin Abdullahi dan Umar ne, Nafi' maula bin Umar, bararren bawa ne na Abdullahi dan Umar. Sai aka tambaye shi, har ranar Juma'a, har ranar Juma'a bai dace wani ya tashi wani ya zauna a gurin ba? Sai ya ce ranar Juma'a ko ba ranar Juma'a ba, sai dai ba laifi in an buɗa masa ya zauna ba tare da ya tashi wani ba. Allahu akbar. Ba laifi in an buɗa maka, ma'ana ka zo dan uwanka ya zo kuma ku buɗa, kuma wannan abu ne mai kyau. Amma da ranar Juma'a da ba ranar Juma'a ba, kada wani ya tashi wani ya zauna a gurin. To wannan ma ladabi ne da mutum zai kiyaye shi idan ya masallacin Juma'a. Abu na huɗu, kada mutum ya yi surutu. Ka je masallacin Juma'a, abin da ake so in ma kai nafila. Mun karanta a satin da ya gabata cewa ba laifi kai ta nafilfili, ka tashi kai raka abi kai sallama, ka miƙe kai raka abi kai sallama, kana nafila cikin nutsuwa, ko kuma ka karanta Alƙur'ani, ko kuma kai zikiri. Ga zikiri nan kala kala mutlaki wanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ba a kayyade masa waje ba, ba a kayyade mai lokaci ba, ba a kayyade mai adadi ba. La haula wala quwwata illa billah. Manzo Allah ce kanzun min kunuzil janna, taska ce daga cikin taskar gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah, subhanallahi alazim, subhanallahi walhamdulillah. Manzo Allah ce kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila arrahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Manzo Allah ce kalmomi guda biyu masu nauyi a ma'auni, masu sauƙin faɗa a harshe, wanda Allah yake so, habibatani ila rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Sai kai ta faɗa irin wannan kalmomi din. Karanta Alqur'ani fiyayyen zikiri, babu wani zikiri da yafi karatun Alqur'ani. Da haka mutum ya nutsu ya saurari huɗuba. Idan an fara huɗuba sai ka saurari huɗuba tare da fuskantar liman. Kada ka ba liman baya. Baya cikin ladabin zama a masallaci ranar Juma'a ka ba liman baya. Ka fuskance shi, ka kalle shi, haka ake so ya zan fuskar ka da fuskar shi suna fuskantar juna. Sannan kuma ka saurari huɗuban liman. Haka nan ko da ka ji wani yana surutu, ba daidai ba ne ka yi magana, ka ƙyale shi. Kada ka ce wani yana yi bari in ce ya shiru, ko ka tashi ka ce kai yi mana shiru ana yin huɗuba. Kada ka yi magana kai. Saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ka ce wa dan uwanka yi shiru a lokacin da liman yake huɗuba, duk wanda ya ce wa dan uwansa yi shiru a lokacin da liman yake huɗuba, to kayi magana maras amfani, kayi abin da ake kira lagu. Wannan umarnin da kai, duk da cewa umarni ne mai kyau, amma a nan ya zama lagu domin ba a so. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. A wani hadisin kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi duk wanda ya shafi tsakuwa, wato yayi wasa da ita, ana huɗu ba yana wasa da tsakuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi aikin banza, yayi abin da ba a so. Ba wai tsakuwa kaɗai ba, liman yana huɗu ba ka buɗe waya kana Facebook, liman yana huɗu ba ka buɗe waya kana chatting, liman yana huɗu ba ka buɗe waya kana kallon hotuna, liman yana huɗu ba ka buɗe waya kana text message, kana kaza kana kaza, ka shigalta da wannan abu, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Daidai yake da wanda yake wasa da tsakunkwani ko tsinke a gaban shi. Abin da ake so kai dam, kai shiru, ka nutsu, ka saurara abin da liman yake faɗa. Haka manzo Allah ya ce duk wanda zai shafi tsakuwa to yayi abin da ba daidai ba, yayi aikin da ba a so. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, shine hadisi na 857. Imam Nawawi ya ce a cikin hadisin akwai hani akan taɓa tsakuwa da waninta na nau'in wasa a lokacin huɗuba. Duk wani nau'in wasa an hana yi a lokacin huɗuba. Don haka an hana mai sauraron huɗuba ya shagalta da wani abu in ba jin huɗuba ba da fuskantar liman.
Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Da yawa mutane suna sakaci da wannan ladabi din. Sai ga ana huɗu ba wani yana magana dan uwan shi na kusa da shi, sai ga ana huɗu ba wani yana wasa da wayar shi, sai ga ana huɗu ba wani ya ɗaga waya yana amsa wani waya. Kana ina? Ina masallaci. Ka zo masallaci, an gama sallah mu haɗa a bakin gate a guri kaza. Allahu akbar! In kai haka kai kuskure mai yawa, zai iya ja ka rasa ladan sallar juma'a din. Abinda ake so, in ka zo, sawaye ka a silent in ba za ka iya kashewa ba, kai ta bugowa kada ka ɗaga in dai liman yana huɗu ba. Amma in kafin liman ne ya zo, ba wani abin kafin liman ne ya zo, ba wani abu kafin liman ya zo. Amma da zarar liman ya zo, ya hau mimbari, an gama kin sallah, ya fara huɗu ba, to naɗe komai ake kuma a saurari huɗu ba. Ladabi na biyar, yin sallar nafila raka'a biyu yayin da ka shiga cikin masallaci. Ka zo masallacin juma'a, ka shigo cikin masallaci, to ana so ka yi nafila raka'a biyu. Wannan nafila ita ake kira gaisuwar masallaci, tahiyyatul masjidi, gaisuwar masallaci. Ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayan ku ya shiga masallaci, to kada ya zauna har sai ya yi raka'a biyu. Idza dakhala ahadukumul masjid, in ɗayan ku ya shiga masallaci, fala yajlis, kada ya zauna, hatta yarka raka'ataini, har sai ya yi raka'o'i guda biyu. Haka manzon Allah ya faɗa. Ana yin wannan nafila ko da liman yana huɗu ba. Inda ka shigo cikin masallaci ko ka zo gurin da yake da hukuncin cikin masallaci, idan masallaci ya cika, aka zo aka ɗora sahu a waje bayan masallaci ya cika, wani ya zo biyo bayan shi, wani ya zo biyo bayan shi, to kamar kana cikin masallaci ne. Dai wanda ya zo da wuri ya fi ka falala, ya fi ka lada. To ba laifi kai wannan nafila din. Saboda me? Saboda hadisin Jabir ibn Abdullah, Allah ya kara masa yarda, ya ce wani mutum ya shigo masallaci a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wa mutane huɗu ba ranar Juma'a. Sai manzon Allah ya ce masa, wane? Manzon Allah ya ce, ya fulan, ya kai wane, ka yi sallar nafila raka'a biyu kuwa? A sallaita raka'ataini, ka yi nafila raka'a biyu? Domin ya halatta shi liman mai huɗu ba yau wani mamu magana. Kai ne ba za ka yi magana ba, amma shi ya halatta ya maka magana. Manzo Allah ya ce, ya fulan, a sallaita raka'ataini, ka yi raka'o'i guda biyu? Sai ya ce a'a. Sai manzo Allah ya ce, tashi kai, qum farka'huma, tashi kai wannan raka'o'i guda biyu. Sai nuna ashe ko liman yana huɗu ba za a yi nafilolin gaisuwar masallaci, sabanin waɗanda suke cewa ba za a yi ba. Magana mafi rinjaye za a yi, dan ga manzo Allah ya ba da umarni ce. Bukhari ya rawaito wannan hadisi, shine hadisi na 930 a cikin Sahihul Bukhari. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, shine na 875. Hakanan ya halatta mutum ya ta yin nafila a lokacin da ya zo masallaci kafin liman ya zo, har liman ya zo ya halatta ya ta yi. Saboda me? Saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin da ya gabata, ya sallaci abin da Allah ya rubuta masa na nafila. Kun ga manzon Allah bai kayyade ba. Da haka yana da kyau mutum ya ta yin nafila din, babu laifi har liman ya zo, amma da zarar ya zo sai ka zauna. Da haka kuskure ne wanda wasu mutane suke, sai ga mutum yana masallaci fiye da minti 30, minti 40, awa guda yana jiran liman. Sai liman ya zo, dab liman ya ta zai fara huɗu ba, sai ya miƙe kama nafila. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Ana so ka yi nafilan lokacin da ka shigo masallaci, ka yi gaisuwar masallaci. In ka gama gaisuwar masallaci, kana iya yin wasu nafilfili daban, ba laifi. Amma kuma liman ya zai huɗu ba ka miƙe kai, wannan babu shi. A nan yana da kyau mu gane cewa babu wata nafila da ake yi bayan kiran sallar farko gabanin sallar juma'a a gida ko a masallaci. Kiran sallar juma'a galibi akan yi guda biyu, kamar yadda yake daga zamanin Sayyidina Usman aka fara haka. To kiran sallar farko da ake yi ɗin nan a lokacin manzo Allah babu shi. Lokacin manzo Allah kiran sallah ɗaya ake yi. To wannan wanda Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda, ya ƙara saboda jawo mutane, tunatar da mutane cewa yau juma'a. To in an kira sallah kana cikin masallaci, babu wata nafila da ake tashi ai. Wannan shine abin da Imam Malik da Imam Shafi'i da wani suka tafi akai. Duba Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim, juz'i na 1, shafi na 417. Ka duba al-Ajwibatun Nafi'a na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, shafi na 26. Ka duba Majmu'ul Fatawa ta Ibn Taymiyyah, juz'i na 24, shafi na 188. Duk sun yi wannan bayani din. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kanshi da rahma, yana cewa wannan shine abin da aka samo daga sahabbai na cewa ba wata nafila ake bayan an kira wannan sallah din. Sun kasance idan sun zo masallaci ranar juma'a suna sallatar abin da Allah ya sauwaƙe musu na nafila. Wasu suna yin raka'a 10, wasu suna yin 12, wasu 8, wasu kuma ƙasa da haka, kamar yadda ya zo cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 24, shafi na 189. Wannan ya gwada nafilfilin ba su da ƙaidi, za ka iya yi. Ga dai magabata suna yin 12, ma'ana kafin liman ya zo. Amma kana zaune bayan ka gaisuwar masallaci, liman ya zo, an kira sallah, kuma ka miƙe za ka yi, wannan ba ta da asali. Amma bayan sallar juma'a ya inganta a hadisi, bayan an gama sallar juma'a An gama sallah, to ya inganta a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan ɗayan ku ya sallar juma'a to ya raka'a huɗu bayanta. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 881. A wata riwaya, idan ɗayan ku zai yi sallar nafila bayan juma'a to ya raka'a huɗu. Hadisi na 881 a cikin Sahih Muslim. A wata riwaya daga Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallatar raka'a biyu bayan juma'a a gidansa. Wannan riwaya ta gwada mana a gida manzon Allah yake yi, ko huɗu, ma'ana ko mutum ya huɗu ko ya biyu. Saboda haka duk yadda mutum ya yi biyu yayi ko huɗu yayi daidai, kuma in yi a gida shi yafi, kamar yadda ya zo a hadisi manzon Allah yakan yi a gida. Ladabi na shida da ranar juma'a shine yin asuwaki da sanya kaya masu kyau da shafa turare da mai kamar yadda ya gabata. Ma'ana mutum ya zo cikin tsafta, ka tsaya gaban Allah kana cikin ado, kamar yadda Allah ya ce ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ya kai dan adam, ya ku 'ya'yan adam, ku yi ado. Zina suka ce ƙari ne akan sutura. Zina aka ce ado, to ba wai kurin ka sanya tufafi ba, a ƙari ne akan sanya tufafi. Ka sanya tufafi masu kyau, shi sa ya zo har da shafa mai, ka shafa mai, ka sa turare kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sai mu je kan mas'ala ta gaba, kiran sallah. Ana kiran sallar juma'a ne lokacin da liman ya hau mimbari, kamar yadda yake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin Sayyidina Abubakar da zamanin Sayyidina Umar, Allah ya yarda da su. Ma'ana kiran sallah guda ɗaya ake yi ranar juma'a. Yaushe ake yin sa? Yayin da liman ya zo ya hau mimbari. In liman ya hau mimbari zai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, zai yi sallama ga mamu, ya fuskance su yi sallama. Idan ya yi sallama sai ya ba ladan abin kiran sallah, sai je kira sallah. Yi kira sallah zai dawo masa liman sai ya huɗu ba. Wannan shine haka ake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka nan a zamanin Sayyidina Abubakar, haka nan a zamanin Sayyidina Umar, Allah ya kara musu yarda. To a zamanin Usman bin Affan sai ya ga mutane sun yi yawa, ma'ana garin Madina ya ƙara yawan mutane. Kun san gari yana daɗa faɗaɗa, mutane na daɗa zuwa. Sai umarni a riƙan kiran sallan na farko kafin liman ya hau mimbari da wasu 'yan mintoci don tuna mutane cewa yau fa juma'a. Sai Sayyidina Usman ya ce to abin da za a yi, tunda mutane sun yawa suna shagala, sai ce to kafin liman ya zo ya hau mimbari da wasu 'yan mintoci a je a kira sallah. In aka tashi a kira sallah ta inda jama'a za su ji su gane cewa yau juma'a. Saboda haka sai su je su yi wanka su shirya su taho masallaci. Don haka ma Sayyidina Usman lokacin da ya ce ai wannan kira din, sai ya ce a dinga kiran sallah a wani guri da yake kasuwa da ake kira Zaura, saboda kowa ya ji wannan kiran sallah din. A nan Sayyidina Usman ya ce a je a kira sallar can bakin kasuwa. Da haka duk wanda ya ji an kwana kiran sallah sai ya ce oh yau fa juma'a, sai je wanka sai shirya sai ya taho masallaci. Lokacin da zai zo kuma lokacin liman ya zo sai a kira sallah wanda shine asalin wanda ake yi. Wannan kana son ganin wannan, duba Sahihul Bukhari juz'i na 2 shafi na 314 hadisi na 912, da Sunan na Abu Dawud juz'i na 1 shafi na 171, da Sunan na Imamun Nasa'i da na Imamu Tirmizi da Ibnu Majah da Musnad na Imamu Ahmad. Duk zaka ga wannan bayani cewa kiran sallah ɗaya ake. Sayyidina Usman ne ya zo da kiran sallah na biyu saboda kowa ya ji wannan kiran sallar, sai a je a kira shi a Zaura, wani guri ne a kasuwa. Da an kira sallar sai mutane su gane yau juma'a, sai kowa je shirya to masallaci. Saboda haka asalin kiran sallar juma'a guda ɗaya ne tak. Sai fa iqama wadda ake yi yayin tayar da sallah. Shikenan in ka ɗauki iqama ka ce ita ma kiran sallah ce, suka ce guda biyu. Haka lamarin yake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da halifofinsa Abubakar da Umar, Allah ya ƙara musu yarda. Sayyidina Usman shine ya ƙara kiran sallar farko da ake yi kafin hawan liman mimbari. Da haka yanzu wasu malamai suke ganin da aka samu agogo, yanzu kowa yana da agogo, musamman yanzu ma ko da baka ɗaura shi a hannu ba, kana da shi a waya, kana da shi a mota, kana da shi a ofis. To yanzu kowa yana da agogo, sannan ga lasifika, bututu, abin da ke ɗaga magana. Kana zaune a gida zaka ji an kwala kiran sallah, ga rediyo ana sawa kiran sallah haka. To don haka waɗannan abubuwa na zamani wanda babu su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda a wancan lokacin ba a jin kiran sallah. To don haka samuwar waɗannan abubuwa da kafafen yaɗa labarai, duk waɗannan abubuwa suna tuna musulmi cewa yau juma'a. Duk za ka iya ganewa yau juma'a, ga rediyo, ga akwatin talabijin, ga agogo, ga wayarka, ga kaza, abubuwa da dama za su iya tuna ka. Don haka za su iya tuna maka cewa wannan yau juma'a. Da haka sai zan ba sai an kirawo sallah ba.
Ba sai an kiran sallar na biyun ba. Wannan shine ra'ayin da Imamu Shafi'i ya ƙarfafa a cikin littafin sa Al'ummu, cewa tsaya kan wanda manzon Allah yake. Haka ma Shek Albani cikin littafin sa Al-Ajwibatun Nafi'a, shafi na 9 zuwa na 13, yayi dogon bayani, ya nuna abin da ya kamata sai a tsaya kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Amma kamar yadda muke ganin wasu masallatan na yin biyu, ba a ba ne da za mu yi rigima. Ma'ana kada mutum dan ya karanta waɗannan bayani na waɗannan malamai ya zo garinsu ya tada rigima, ce dole sai an da guda ɗaya, ko ya ce duk wanda ya suke yin guda biyu yan biɗa ne, ba za a biyu sallah ba, ko ya ce waɗannan sun yi laifi, ko ya ce a ƙaurace musu. Wannan ba daidai ba ne. Ijtihadi ne, fahimta ce. Sai jina Usman ijtihadi yayi, ya yi ƙoƙari ne ya ɗora mutane kan wani abin da yake ganin daidai. Me yasa aka karɓi abin da Sayyidina Usman ya zo da shi? Babba ne cikin sahabbai, kuma ya yi abin a lokacin sahabbai, kuma sun wafaka masa. Da haka yanzu idan muka bari muka koma kan abin da manzo Allah yake kan daidai, ba aibi ba ne. Kuma wannan ba yana nuna cewa shi kuma an kushe masa ba. A'a, hikima ce. Akwai ana malamai na ce alhukum ya duru ma illatihi wujudan wa adama. Shi hukunci yana tafiya tare da dalilin me ya jawo ake yi. Sai jina Usman ya kara shi ne dan dalili kaza da kaza, dalilin tunatar da mutane. A yau muna da abubuwan da za su tunatar da mutane da yawa. Da haka tunda wannan illar ta kauce, sai a ajiye hukuncin. Amma in wasu suka ce a'a, za mu ci gaba da yadda Sayyidina Usman yake, to ba faɗa za ka yi da su ba, ba zagi ba, ba ƙauracewa ba, ba cewa dole sai an yi haka ba. Ilmantarwa da karantarwa. Kullum ilmantarwa da karantarwa da wa'azantarwa da nusantarwa shi ke ja mutane su haɗu su gane abin da yake daidai. Amma unf, rigima, tada hankali, bore baya sa mutum ya fahimce ka. Da haka kuma akwai abubuwan da za ka iya yin bore a kansu, akwai abubuwa kuma da suke ƙanana ne, ijtihadi ne, sai kai ƙoƙari ka bi a hankali mutum ya dinga gane irin waɗannan masail ɗin. Don haka a nan ko da masallaci na kiran sallah biyu, za ka iya yin sallah tare da su. In kai bayani suka gamsu fa ni'ima, in ba su gamsu ba, abu ne na tada hankali a kai. Kai kuma da kake yin biyun, kaka ce dole ba za ka je inda ake yin ɗaya ba. A'a, asali shine manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka yana da kyau mu dinga fahimtar irin waɗannan abubuwa ɗin don gudun afkawa cikin abin da yake ba daidai ba. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka faɗa na kuskure, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.